Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Tunda.
Na kwana.
Lafiya lau.
An tashi.
Lafiya lau. An tashi? Ko Hajiya da kike nema?
A'a. Ta turo ni ne in je na wanke toilet.
To, bismillah. Atine? To ko za ki fara gyara kan gadon tukunna?
Duk yadda ka ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda na tura ki ki zo ki kenan? Daga turo ki ki wanke min banɗaki kawai sai ki bige da gyara gado? Har iskancin naki ya kai haka? Karuwancin naki a nan zaki kenan. Ke Altine? Ke a karuwan ma me yake a ciki? Ki gaya mu wace ce ke a karuwan ma? Sabon iskancin yasa kika sa riga da wando kika shigo min ɗaki. Da abin da kika sa a ranki kenan. To bari in gaya miki, ba a ɗakin nan ba. Ni ban san ma wani irin tsautsayi ne yasa ni ma na zo na kwashi yarinyar nan nace ta zo ta wanke min ban ɗaki ba.
Dole da ka ta Hajiya. A matsayinki na matata, turaka ce fa nan aikinki, responsibility ɗinki kika ɗora ma Atine ta shigo. To ni na ce maimakon ta fara da ban ɗaki, ta fara gyara min gado tukunna.
Dama ya za ka ga laifinta? Ya za ka ga laifinta? Ai kai namiji ne. Abin da kake so kenan.
Allah.
Wallahi abin da kake so kenan. Ta zo tana maka rangwada, tana jujjuyawa da riga da wando. Ba dole ka ce ta gyara gado ba? Gado na ce ta gyara ko ban ɗaki na ce ta wanke? Saboda abin da kake so ka samu. Ya za ka ga laifinta dama? Ai ba za ka taɓa ganin laifinta ba. Bari in gaya miki, ki fita daga ɗakin nan, ki je ki cire wannan shegen kayan da kika sa, ki sa rigar mutunci. Kafin in zo in same ki mara kunya.
Wankin toilet ɗin fa?
Na fasa, an fasa na ce. Ni ban san ma tsautsayi da yasa na tura ki wanke ban ɗakin ba.
Hajiya, gudana me haka ne? Eh? Me haka ne? Ina so in miki gyara. Wannan munana da kausasan kalamar da kike ga 'yar mutane, ke mace ce. Za ki haihu, za ki haihu kuma ki hayayyafa. Don haka ina yi baki shawara ki janye irin wannan kausasan kalama akan 'yar mutane.
Ba irin wannan ba. Ba dai irin wannan yarinyar ba. Sha sha sha. Kina 'yar aiki zaki zo ki min cin amana. Karamar karuwa kawai. Namiji kenan. Allah ya sauwaƙe.
Umma. Asuba ta yi ne.
Kaina ne yake min wani azababban ciwo. Ban taɓa jin irin shi ba.
Ciwo kuma, Umma? Bari in je gurin Hajiya. Akwai magani sai in kawo miki sha. Wallahi.
Antine, lafiya a tsawon daren nan?
Ta
Umma ta ce kanta yake ciwo, da Allah kina da magani ki bani in ce in bata.
Kin san abin da za ki yi?
A'a.
Ki je ki samu ruwa a kofi ki mata tofi ki bata ta sha kafin gari ya waye a siyo mata maganin ciwon kan ko?
Umma. Sannu. Na je gurin Hajiya ba a samu magani ba. Na buga Sakina ƙofa ba su buɗe ba.
Atine, rabu da su. Ki rabu da neman maganin nan. Ji nake a jikina kamar ba za a waye gari da ni ba.
Umma, Hajiya ta ce ciwon kai baya kisa. Bari in tashi in ɗebo ruwa in miki tofi ko Allah zai sassauta miki ciwon da kan naki yake yi.
Ka ƙyale shi kawai, Atine. Ki ƙyale shi kawai. Wato wani abu da baki sani ba. A yau na tabbatar da cewa ba mu da gata a gidan nan. Yanzu na gane da abubuwan da kike faɗa, Atine. Na tabbata da a gidan haya muke. Maƙotan da muke tare da su ba za su ƙi ba mu magani su zuba mana idanu ba. Lallai akwai taimakon da za su yi mana. To haka Allah ya tsara mana. Babu yadda za mu yi. Lallai yau na gane illar aikatau. Lallai na yi da ɗan aiki ba shi da ‘yanci, ba shi da galihu, ba shi da wani mutunci da daraja a gurin wanda yake yi wa aiki. Lafiyarmu ita ce kawai abin amfaninsu. Idan ba mu da lafiya.
Shi isa tuntuni Umma nake ce miki mu rabu da wannan aikin, mu je mu nemi abin da za mu dogara da kanmu. Bari na koma gurin Sakina in sake ƙwanƙwasa mata ƙofa ko za ta buɗe, don na san ba za ta rasa taimakon da za ta mana ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Umma! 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 Ya za ki tafi kin bar haka a ciki, ki bar ni a cikin wannan duniyar ni kaɗai?
Lafiya? Me ya faru? Tun ɗazu ina ta jin ana mana knocking, ashe daga nan ne. Me ya faru? Lafiya?
Ki shiru haka ya isa, ba kuka zaki ba. Addu'a za a yi mata. Allah mahalicci da ya halicce ta ya halicce mu, lokacin ta ya karɓe ta. Kin ji ko?
Atine, don Allah ki daina kukan nan, ki yi haƙuri. Wannan kukan ba abin da zai ƙara miki. Kin ga maƙotanmu duk sun zo sun mana gaisuwa suna ta baki haƙuri. Ya kamata ki ɗauki dangana. Wannan kukan naki ba zai fito da ma'aifiyarki ba. Amma kuka ya ki ci ya ki cinyewa. Haba Atine, ya kamata haƙuri da addu'a shine abin da ya dace da ke.
Atine, ki haƙuri ki daina kuka. Babu abin da mahaifiyarki ta fi buƙata a yanzu sama da ki dinga mata addu'a. Shi kaɗai ne za ki biya ta. Duk da na san mutuwa da zafi, amma za ki daure ne kawai ki dinga mata addu'a.
Au, ke ma kukan zaki yi? Duk wannan kukan da kuka yi kafin a kai gawar baiwar Allah nan bai ishe ku ba, har yanzu kukan kuke yi? Ai kamar ma zuga yarinyar nan kike yi.
Maimako ki lallashe ta, kuma ke ma ki haɗu kuna kuka tare? Haba, yanzu gashi su Alhaji sun dawo, suna zaman makokin nan, suna jin ku. To in ba bori za ku yi ba ni kuma ku tafi ku bar ni da Rukiya, me yasa?
A'a. To. To.
Lafiya na gajiya.
Lafiya ce?
A lafiya kalau. Baƙo ne ni.
Baƙo?
Eh.
Na ina?
A nan gidan muka zo.
Nan gidan?
Eh.
Kai da wa?
Ni da Atine.
Atine?
Eh.
A cikin wani kudu?
Kwarai kwa.
Ina ta yanzu?
Tana ciki.
Ita ta cikin wani motar? A tare ka zo da ayo kuma ka tsaya a waje? Ai ba ka tsaya a waje ba. Tunda ita ma kai ma tunda shi ai gidanku ne kai ma. A shigo mana da Allah. Shigo da Allah. Yau ka zauna a waje? Tunda a mota kuke? A'a. Alhaji, sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa.
Mun same ku lafiya?
Yaya gidan?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Madalla. Yaya hanya?
Lafiya, mun gode Allah.
To alhamdulillah. To madalla.
Masha Allah.
Madalla.
Wato abin da yake tafe da ni.
Eh.
Ni ne wanda muke zaune a can birni.
Eh.
Da mahaifiyar wannan yarinya a Atine.
Allah Yo Alhaji, Allah na tuba, mutuwar ba mu muka dinga farko jama'a kanta ba.
Wanda Allah ya wa rasuwa. Gaskiya ne.
Mu muka je muka komai. Ai mu muka komai mun sani.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Kuma suke cewa da ni ai akwai ɗan uwan mahaifinta.
Eh.
Ta ce kin ga mai ƙasa a gwiwa. Ko ni mu taho.
Eh.
Ki kawo ni wajensa.
Yo Alhaji, idan da akwai wani uban a gurinta wanda ifi ne ta kaka guri na. Ani ne ubanta.
Abin da yake tafa da ni, roƙon alfarma na zo da arziki.
To. Eh.
Ita dai Atine ina so in koma da ita.
Eh.
Ta zauna a wajena ta ci gaba da yi min aiki.
Ayo kuma sai me Alhaji? Allah na tubo, wannan al'amari alheri ka riƙe ka shuka ba za a baka ka girbe ba. Ai sai a baka ka girbe ka ƙara alherinka.
Gaskiya ne.
In dai izini ne ita mun maka izini wallahi. Mahaifiyarta kuma Allah ya mata gafara. Eh, Allah ya jikanta da gafara.
Amin, amin.
Eh, ni ko ni ne ubanta. Ko ban na haife ta ba to na zama ubanta ne ni.
Allah ya saka da Mun gode.
Madalla. Allah ya kiyaye.
Mun gode. Amin, amin.
Ubangiji Allah ya tsare.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye.
Mun lafiya.
Madalla. Madalla.
Madalla.
Ki fa biyayya. Ki bi shi wani kamar saro kamar sau da kafa.
Malam, zauna. Allah malam baka da imani.
Saboda arne ne ni.
To daban, yanzu yarinyar nan ina jin miji na aure ta samo ta kawo cikin gidan nan, amma ka fatattake su yanzu ta kaga mai mota baka san aikin me za ta je kai a gidan nan.
Yanzu ci wancan da ta kawo gundun bai da a ƙasa ba suka zo. A ƙasa ba suka zo. Gandan gandan ya sako shi a ƙar ya sako ta ya sako yarinyar na gaba. Yanzu shi wannan da mota yake.
A jirgin sama ne da shi.
In ban da rashin hankali ne naki kaga mutum a cikin sutura kakkai masa wulakanci.
Wallahi malam ka rage kwaɗayi. Ina jiye ma malam.
Ki daina jiye mu.
Kwaɗayin naka wallahi la'azim ina jiye.
Toshe kunnenki. Toshe kunnenki.
Ka san waye shi ko aikin
Na ce toshe kunnenki, in dai zan ni zaki jiyo toshe kunnenki, kar Allah ya saki jiyo mun. Zaki yin bakin ciki. Bari in gani. Alhaji!
Bushra. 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 Haba Bushra. Yanzu ke laifin da aka yi bai kai ki fishi ba sai ki fishi da ni. Na san kuma idan ki bi kina ji na. Dan Allah ki buɗe. Sakina? Sakina?
Da daddaren nan lafiya?
Wannan wace irin tambaya ce? Mutum da iyalinsa na zo in kwankwasa kuma kiran da tambaya sai ba lafiya zan zo.
To Alhaji, ai gani ne yau ba rana na ba ne.
Allah, ba na son wannan magana. Ba na wajen wuce.
A'a, gaskiya Alhaji, wannan ba adalci ba ne. Kuma an Hajiya ta fahimci cewa a ɗakin nan ka kwana, ba za ta ji daɗi ba. Ko ni aka ma haka ba zan ji daɗi ba.
Wai dan Allah Sakina, yaushe kika koyi irin wannan gaddaman ne? Ko kin ji abin da muke da ita ne?
A'a, ban san da kuka yi da ita ba, kuma ba na so in sani. Amma gaskiya ka je kwana a ɗakin ka.
Sakina.
Altine? Inda nake aje hakarkarina ina hutawa shine ya zama wurin zamanki?
Hajiya, don Allah ki haƙuri, wallahi ba laifina ba ne.
Rufe min baki! Munafuka algunguma. Uban wa ma ya baki izinin zama tukunna?
Ni na bata izinin zama a matsayina na matar Alhaji, ko ban isa ba ne?
Iye, yarinya nan wuyanki ya isa yanka. Bari in gaya miki Sakina, a aife na aife ki. Ko babban yaro na wanda yake karatu a ƙasar waje ya girme ki nesa ba kusa ba. Ballantana ke ki kalle ni kina gaya min wannan magana. Kin san kuwa? Ni ba sa'ar ki bace.
Hajiya, ai kama da wani batawa ne. Ko jaririya nake yau, a matsayin amaryan Alhaji nake. Don haka ina da iko da izini in shigo da kowaye cikin gidan nan. Atine, tashi mu je ɗaki na mu zauna, in ga katuwar da za ta hana ki zama a ɗakin. Hajiya, ga ki ga falon, sai ki cinye.
Kai.
Kai dai kana son wannan tashan Alhaji.
Ai tana nishaɗantar da ni ne.
Alhaji, ya kamata yau ka je supermarket ka mana sayayya ni da Hajiya.
Kin ji mutum ne ba. To shikenan, ba ku da matsala. Dama yau Lahadi ce, ranar taku ce ba ta kowa ba ce. Duk abin da kuke so shi za a yi. Saboda haka sai ku tashi tsaf ku shirya mu tafi supermarket din.
Gaskiya Alhaji, ni fa ban cika son yawan zirga-zirgar nan ba. Ita ne da ta ɗauko zancen su shopping za a je supermarket. Sai ta shirya ku tafi, ni ina nan daram a je a kamun tsaraba.
A'a, wallahi yau kasala nake ji. Ba na son zuwa ko nan da can, kuma ina jin shan fruits. Alhaji, da za ka je da ka kyauta.
Ki ɗauko maganar supermarket kuma ki ce ba za ki je ba? Kuma kina son shan kankana kayan zaƙi-zaƙi.
Ai ko ina mai tabbatar muku ba inda zan je daga nan wajen. Ku ku aike ni wato in yi muku sayayya, ku ku jibge a gida. In kun ga na motsa daga nan sai da 'yan rakiya.
Alhaji, na ji kana buƙatar 'yan rakiya. Ko in je in zo in raka ka ne? Daga nan su ma in tafi musu da nasu siyayya da suke buƙata.
Ke kuma asuwa, Alhaji zai tafi unguwa har kina tunanin za ku tafi tare. Ana babbakar giwa? Wa zai ji ƙaurin zomo? Ki ji min yarinya? To, tun girma da arziki kafin fushina in dire miki a kanki, ki tashi ki kama gabanki.
A'a, Hajiya ki barta su je. Kin ga sai su taho mana da fruits ɗinmu.
Shikenan. Tun da ke a tunakin fanshe su, sai ki tashi ki je ki shirya mu tafi.
Gani ne lokaci kankani a kin yi saurin amincewa da ni, shine abin yake bani mamaki.
To ai gani ne bai kamata a ce arziki na bi na ina guje masa ba, shi yasa na tsaya in ci arziki ba arziki a mazauninsa.
Lallai haka ne. Wannan babu damuwa, kuma ni ma ta ɓangare na insha Allah na miki alƙawari zan samar miki da dukkanin farin cikin da kike buƙata. Don haka wannan ba wani abin damuwa da ki kwantar da hankalinki. Yanzu dai kawai a ina muka dosa wajen yi wa su Hajiya shopping ɗin nan?
Yanzu inda muka dosa, gurin da muka fara, gurin da muka saba zuwa yin shopping ɗin nan ne ya kamata mu je, daga nan sai mu je.
Haka yayi?
Eh.
Shikenan, ke ma nake cewa na.
To shikenan ƙawata. Duk yadda muka yi da mutumin naki zan kira ki in faɗa miki, amma na ma san dole za ku shirya. To shikenan, na gode.
Wai har yanzu ba su dawo ba ne?
Ba su dawo ba. Kuma abin da ya fi bani ma tsoro, duka na kira wayoyin Alhaji a kashe. Atine, yau ke ne ka zauna akan kujera kai tsaye?
Sakina kenan. Me yasa kike mamaki? Na ga da ke kike she da ita ta zauna akan kujera. Dan yanzu ta zauna, dama ta samu, baki ga yadda ta zo ta zauna kai tsaye ba, to wa take tsoro?
Da na ga amma ba haka take yi ba. Amma sai dai in akwai abin da ta taka, da har za ta shigo cikin mu ta zauna.
Daman ba ƙira me zai kawo gawayi? Ai kowa ma ya san ba a shiga da wadan ƙarya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sanda zuwa Alhaji.
Yawwa.
Ashe dai kana tafe. Ai mu nan mun zauna ne muna kallon ikon Allah. Baki ɗayan mu yanzu nan da ka gan mu kenan. Lafiya Alhaji, ka daɗe haka yau?
Ai ba mu zaci ma za mu dawo da wuri ba. Dan tayar motar mu ce ta yi faci. Ai mun ɗauka ma sai can dare sannan za mu dawo.
To masassaku, mai bakin magana, waye da ke? To bari in gaya miki, tashi ki je kicin, na ɗaura sanwa abincin dare, tunda ki zo ki je ki ƙarasa. Alhaji, Alhaji.
Jazu. Jaji kenan.
Ka san me Alhaji?
A'a.
Wallahi in ba don zuciyar musulunci ba.
Eh.
Da asuba da ba zan buɗe maka kowa ba.
To ai dai komai ya wuce. Tunda kin san mun yi sulhu a ko?
Haka ne.
Yawwa.
Ke, ke, me ya faru da ke kike kuka? Ni na ga yarinyar nan ranar da za ta daina kuka a gidan nan. Sai ka ce wadda aka yi wa gorin hawaye? Ke, uban waye baki wannan kuɗin? Gaya min.
Hajiya kenan. Kika sani ko albashinta ne?
Albashinta? Alhaji ai watan bai ƙare ba. Ke, tambayanki nake waye baki wannan kuɗin?
Kuɗin da muke tarawa ni da mahaifiyata kafin ta rasu. Shine na je na ɗauko wasu daga ciki yanzu.
To yanzu wannan kuɗin da kika ɗebo me zaki da su? Tambayanki nake me zaki da su?
Haba Hajiya. Wai me yasa ki har abada kin fiye bincike ne? Kin yi mata tambaya ta baki amsa. Dan Allah ki wuce mu je.
Yawwa.
Ni zan tafi.
To Allah ya miki albarka yarinya.
Amin kawo.
Eh, Allah ya miki albarka.
Amin. Amin kawo.
Madalla.
Amin amin. Yawwa.
Eh.
Idan Allah a cigaba da mana dai addu'a dai.
Muna nan mune muku kullum mune muku addu'a wallahi.
Bari mu ga.
Kullum sai na soke miki inna anzalnahu. Wannan kuɗi ne ko me haka?
Waya ce.
Waya?
Mm.
To.
Salamu alaikum.
Alaiki salamu.
A'a, Atine?
Mm.
Ke ce a gidan namu?
Eh.
Wallahi.
Zo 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 ki tafi.
Dama har ma zan tafi ma kuma.
Wallahi yanzu ne ta zo. Allah sarki wallahi kuwa.
Akwai wasu wannan,
Zo mu je, zo mu je ai
A'a, kin ga daga nan maƙota nake ni ban ma san kin zo ba wallahi.
zo mu je. Allah sarki. Wallahi kuwa kin dan tafi.
akwai dai wani wannan a cikin ɗakin.
To mu tafi shikenan kar ke kar ki dare wajen ɗora abinci.
Akwai wani ɗan.
Da ki mu je. Ha? Allah ya miki albarka yarinya. Madalla.
Malam, wasu kaya ta ce, kaya ta kawo?
Sata aka yi musu ne.
Sata malam.
A'a, na ce miki yan gumawa ne suka turmushe kawarta suka ƙwace mata kaya.
To, Allah ya sauwaƙe.
Suka ƙwace mata suka mata fashi.
A'a, waya kai ne?
Waya ce kasuwa ce nawa kika siya? A to, mu ne masu aya wani makaji ya za su ga mana waya mu dinga magana da su. Muna Jamus ma hebin kiran yara ta waya.
Kwaɗayi mabuɗin wahala.
Ban gane kuɗin buɗin wala ba.
To duk wanda ya ɗauki kwaɗayi ya ɗora a ransa ya ɗauki wahala, babba ma kuwa.
Ke me yasa bakin ki baki isa masa sari ne? To shi kenan.
Ke! Ke! Tashi. Har kin samu dama da zaki dinga yin bacci da rana? Ki ɗaura mutum girki ki bar shi?
Ya ina bacci na mita za ki zo ki tashe ni. Kin gajiya. Ko ya ƙone ko kai ya ƙone can ta matse miki.
Iye. Eh, an ɗan ci karo ne. Na ga kwana biyu na gaba ɗaya kin canja.
Hajiya.
Na ga kawai dai yanayin ne gaba ɗaya ya canja.
Haka nan kika ce yanayi ne kawai, amma ni ban da komai.
A dai faɗi gaskiya.
Ba ke da ba kenan.
Amarya.
Hello? Eh, ka jira ni ga nan zan fito. Aha. To, ni zan fita.
Ke kuma ina zaki? Waye baki izinin fita?
Izinin fita kuma? Ƙarƙashin wa nake?
To, yanzu Atine, ni kike wa rashin kunya? Ni kike gaya wannan magana? Kin san da wa kike kuwa? Ko kin fara shaye-shaye ne na 'ya'yan zamani?
Haba Atine, bai kamata kina gaya mata magana haka ba. Kin san dai a haife ta haife ki. Gaskiya ki daina, bai kamata ba.
Ke ƙaramin alaki, takuri titi, cikon benci, ki bari war ta ganin ta isan ta yi magana.
Atine, har rashin kunyan naki ya kai haka? Ko zaki da ke ni ne?
Duka kuma? Ai ba duka, sai dai miki abin da ya fi duka.
To kashe ni zaki yi?
A'a, ba ki sa, sai dai in sa miki hawan jini. To, ni zan tafi, ko da wata ne?
Atine? Eh? Eh. Wallahi ba ni da lafiya ne wallahi, ka shirban sai dai a kwantar sai dai a tayar. Eh. Wallahi to shine a rubuta magunguna wajen na 90,000 ko da tara ne. Sannan aka ce kullum za a sami nama a soye shi, a samu zuma a zuba a ciki. Eh, shi zan dinga ci kullum. Eh, sannan shayi sai an samu madara kamar gwangwan huɗu, kowane kofi sai an zuba gwangwan huɗu in sha da safe. In sha da safe, in sha da daddare, in sha da rana, kuma shi ma sai sau uku. Kowane gwangwan uku uku za a dinga zuba a ciki. Eh to ki aiko kuɗin fa da wuri, kar ki je in sa mutu a banza a wofi.
Wallahi malam ka ji kunya.
Saboda abin da nake a gaban nake ne.
Wallahi ka ji kunya.
Ka ji muguwa.
Eh, duk abin da zaka ce ka ce ka ji kunya. A ce yar cikin kamala? Ina ga dai wannan yarinya tun da ta kawo ma wannan waya shikenan ka samu hanyar cuta iri-iri.
Ke kuma kike baƙin ciki ko?
Ka rasa me za ka yi sai cutar rashin lafiya, ka ɗora kanka masifa saboda abin duniya?
Yar waye? In ma mene yar wace, yar waye ba ta bace?
To me yanayin ƙarya? Ka gaya mata kana buƙatar abu ta yi ma mana.
To ai Yau duniya ce, in baka ƙarya ba za a zauna da kai lafiya.
sai ka yi mata ƙarya? To shikenan.
Ki da wani abu.
Ban ga kwa inda ƙarya yake zama alheri.
Kuma wallahi In aka kifin wallahi ba za ki ci ba.
ba sana'a bace. Kai ne bakin wannan. Ni kifi a bakin ruwa na girma, a bakin ruwa nake na ci kifi ya ishe ni, na ma bayar da shi, me zan da kifi?
Ke gidan Mari, Mari ce ta haife ki.
Eh, ko ma me ka ce?
Shine nace Mari ce.
Saboda na gaya ma gaskiya, kai dama baka son gaskiya.
Ai shine nace Mari ce ta haife ki.
Eh, in ma ba Mari ba, ko sarkin ruwan ne ma ya haife kuma ƴan ruwa ne ma na cikin ruwa suka haife ni.
A to Gidan Ya gidan mai kilago.
ina matarka dai. Ni ce.
Eh.
Ya gidan mai kilago.
Eh.
To na gode malam. Gaskiya ne kuma ba zan fasa faɗa ma ba.
Aka madarar ki ce zaki sha, billahi wallazi ke.
Ai ni kayan ƙarya ba ruwana da shi.
Kin san Allah ki nemi irin wannan.
Wallahi ba zan daina ba.
Wallahi zan mata da ke.
To na nawa kuma?
To shikenan.
Na nawa kuma?
To shikenan. Zan kare ki.
Na nawa kuma batawa?
Wallahi zan kare ki.
Ai ni ba zan fasa ba sai dai ba kai ba a ido na.
Idan Idan ba gidan Idan ba gidan bene zan kare ki ba, shege nake.
ba za a yi ƙarya da ni ba. ba za a yi munafurci da ni ba. Gidan bene?
Eh.
Au to.
Su sun sani ai. Sai ke kin sani in kije. Ke kin sani.
Kai malam Allah ya shirye ka. Wallahi gandame mai da kai tsofe tsofe amma ka zauna kana zuba ƙarya. Ƴan yarinya ƴar cikin ka wallahi an ji kunya. An ji kunya.
Lafiya kike ta kwara amai haka? Me yake damunki? Ki gaya min mana me yake damunki? Yanzu abin da zaki mana kenan ki je ki kwaso ciki a gidan nan? So kike ki tauna mana asiri?
Yanzu ku ba dama mutum ya amai, mutum ba zai zazzaɓi ba kenan? Sai ku ce wani ciki? Ni ba wani ciki da yake damuna, kawai zazzaɓi ne.
Wane zazzaɓi ko amai? Gashi nan idonki ya nuna kuru-kuru, gashi nan ciki ne da ke? Sakina! Sakina! Kina ina ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, wannan kira haka?
Ina ku lafiya? Ga wannan yarinyar ta je ta kwaso?
Me ta kwaso?
Ciki!
A ina? A nan gida? To wallahi ba dai a nan gidan ba, sai ta koma can ƙauyen su ta haihu. Dan wallahi ba za ki jawo mana abin kunya ba.
So take ta sauna mana asiri a garin nan.
Ba zai yi ba. Kuma ba zuba ido za mu tsaya muna kallon abin da ke faruwa ba. Mafita za mu nemo ma kanmu. Mafitar ku shi a tana tana dawowa. Za mu tattara kayanta.
Can ƙauyensu ba za ta zauna mana a nan gidan ba.
Sakina, bari mu ga zuwan su tukunna. Mu ga inda aka tsaya. Na san dai ko abin da ya faru kuma Alhaji ba zai goyi da bayan mu ba.
Ke, sai ka ce gidanki za ki shigo mana kanki tsaye ba sallama?
Ina ji a gaban ku na fita, kuma asibiti na je. Da na je asibiti likita ce ina da juna biyu.
Da gaske ciki ne da ke kuma kike faɗa kanki tsaye?
Ya ba zan faɗa ba. Shi ciki ya yi ɗan duma ne. Ko ban faɗa ba zai fito. To ko yake yi.
Yanzu Alhaji ya ji wannan mummunan labarin, amma ya bar ki ka shigo gidan nan Atine?
A, to ya ba zai ji ba shi da cikinsa.
Ke Atine, idan ki ƙara danganta cikin nan da mijinmu, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Ai ko dole in danganta shi da mijinku domin kuwa cikinsa ne. Kawai abin da kuka iya ku je ku ci ku kwanta babu haihuwa. Na fuskanci dai kuna ma cikin na hassada ne.
Allah ya isa tsakanin da domin kin zame mana alaƙaƙai, wallahi sai kin bar gidan nan yau. Na yi nadama.
Ai da dama ma sai na shigo cikin gidan nan a matsayin kishiyar.
Hajiya, wai me muke jira da ita ne?
Duk zan iya da ku gaba ɗaya. Ku taso mana.
Rabu da ita. Ba za mu iya da ita ba.
Na riga da na zama miki ciwon ido sai dai fa haƙuri.
Daman Alhaji akan wannan maganan ka sa muka fito waje? To me kake nufi? Kana nufin ka ce mana cewa maganar da Atine ta faɗa gaskiya ne kenan?
Tabbas abin da sun ta gaya muku gaskiya ne. Amma abin da ke so ku sani, wannan faruwar al'amari ba yi na ba ne. Ƙaddara ce da ruɗar shaiɗan. Amma ku idan an ce ku shaide ni akan wannan ɗabi'ar halina ne, za ku ce na ku ɗauke shi a matsayin ƙaddara.
Tabɗi jam, wallahi Alhaji ka ma cuce mu kuma ka raina mana wayo, to wallahi ba zan yadda ba.
Daman ba za ki yadda ba, ko kuma in ce ba za mu yadda ba. Haba Alhaji, wani irin magana za ka ɗauko mana? Ka je ka aikata abin son zuciyarka? To bari in gaya maka Alhaji, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba sai an zubar da cikin nan. Bayan an zubar da cikin nan ka sallame ta ta koma garinsu.
Wai ku bari in tambaye ku, wai duk wannan bayanin da na muku ba fahimta ba? Me yasa wai ku mata ba ku yi wa mazajen ku uzuri ne akan faruwar wani abu da yake na saɓani saboda son zuciya? Ina so ku sani fa ina tare da fewa, bari in bayyana muku. Ku ne fa kuka sani a cikin wannan halin da na samu kaina a ciki. Ya kike?
Lafiya lau Alhaji, ya kake?
Alhamdulillah, ya gida, ya mutan gida, lafiya, mun gode Allah.
Ya hidindimu? Ya iyali?
Wallahi lafiya ƙalau. Ah, na zo in gabatar da kaina a gare ki ne. Suna na Alhaji Usman. Ina da iyali tabbas kamar yadda kika faɗa, mata na biyu. Kin gane ko? Wace kuma ina son da ta ƙalau, kawai dai ina so na ƙara aure. Ba don komai ba don na ƙara raya sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya mana umarni da mai aure, mai aure, mai aure don mu hayayyafa. Kuma ina da gurbi na mata ɗaya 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 har guda huɗu. A yanzu ina da guda biyu, don ke shigo ke ce ta uku. Da fatan dai ba zan samu matsala ba.
Insha Allah Alhaji, wannan baka da matsala. Ni da ba ina son in samu magidanci mai mata saboda zai hira ƙanar da kirki, amma irin samanin da na zamani Alhaji, ai sai a hankali.
Abin da nake so da ke, zan ƙara jaddada miki. Ni ba ƙaramin yaro ba ne da zan ta zuwa zance yau gobe jibi kamar yadda yara ƙanana suke kamar 'ya'yanmu. Kin gane? Kawai zan gaggauta yi ƙoƙari ki sanar da inna, ki sanar da baba. Ko ba haka ba? Kawai zan yi ƙoƙarin turo magabata na a yi magana a gama a ɗaura aure kawai ki tare.
Ai kure ni na kowa farin ciki Alhaji. Tunda zan auri magidanci irin wanda nake so, dama irin tsarin da nake so kenan a rayuwata ta duniya. Zan je in fara sanar ma mama na kafin babana ya dawo.
To Halimatu. To na gode Halimatu Sadiya.
To na gode.
To na gode, zan wuce.
Sai an ji. Ok, to sai an To za su ji sai an ji.
Ki gaishe su ko? Na gode. Bye bye.
Ai motar nashi. Kin san wace ce ni? Har kike bibiyar mijina? Kina ikirarin zaki auri mijina? To bari in gaya miki, ki shiga hankalinki. Ni na fi ƙarfin kowace ce a ƙasar nan, bari in gaya miki, kina ji? Wai tsaya ma tukuna, a matsayin wa zaki je gidana? A matsayin yar aiki? Ko me yi min goge-goge? Har kike tunanin zaki auri mijina?
Waye mijin naki?
Baki ma san waye mijina ba ko? To Alhaji Usman da yake zuwa wurin ki mijina ne. To tun wuri ki canja salo, ba gidana ba, gidana ni guba ne wallahi. Idan har kika kuskura kika shiga gidana, to ko wata ran da jini za a fita da ke. Na ji na?
Aka ga mutan gidan da su shiga gida, kowa ce ta shiga ɗaki? Kafa ta jiya ta jiya. La ila. Uzu billahi. Uzu billahi. Iyazu billahi.
Alhaji, Alhaji.
A tuni? Me fito da ke a cikin wannan daren?
Ai duk abin da Hajiya da Sakina suke maka ina ji su.
A tuni? Kika ce kina jin abin da mata na suke yi da ni. To ina ruwanki? Kuma menene naki a ciki?
Ganin ne ai bai kamata mutum mai kamar kai mai taimako a ce an bar shi a cikin irin wannan halin ba, shine na zo domin in taimaka maka. Idan kana buƙatar taimako na, ka biyo ni ciki.
Ina so ku gane cewa fa ba wai na kirawo ku nan ne don mu zo mu takaddama ba. Ina fata kun gane. Abin da nake so ku fahimta, ku yadda mu yi maslaha da ku. Kada ku manta da duk abin da na faɗa. Na gaya muku abin da ya faru, kawai ku yi haƙuri mu yi maslaha da ku. Domin magana auren Atine babu gudu, babu kuma ja da baya. Kowaccen ku ta zama a cikin shiri. Kowane lokaci za ku ci ɗaurin aure. Nan ba da
Ba wai magana auren ba. Ka san ni abin da ke daga hankali a duniya? Auren ya mace. A ce kai ne kwaba, kai ne katifa, kai ne kujeru, kai ne wannan ne shi ke daga hankali. Yawwa. Amma in ba haka ba, Allah na tuba, ni gaskiya fi sabilillahi. Kai.
Ni kayan kuɗin da za a ɗauka a furin fujimar ɗaurin auren kayan auren nan ni fa shi ne aiki a gurina.
Ai ni tun da ni na gani na ce kuma ina so. Na san tarbiyyarta, na san yaya take. Ni wannan ba wani abu ne a wurina. Ai duk wannan ɗawainiya da kake ambatawa ta dawo kaina.
To da ba sai kai can abun ku Alhaji. Kawai ka zo ka sanar da mu. A'a.
Ai dole akwai walici.
Kuɗin gaisuwar uwa ga uba mu kenan.
Yawwa, Yawwa.
kaga ga sadaki. Da wannan nairori ai abu ba zai abun nan ba, ba zai yiwu a nesa.
Abin da ai kawai ina ga ka san tunda tana da abokan zama a can. Magana ta gaskiya ba wai zan ɗau kafa in je in sayi wannan kaya da kuɗi ni da kaina ba.
Eh, a dama ai ne mu ne
Lissafi za mu yi a nan.
Madalla. A zube ba?
Yawwa.
Madalla. Madalla. Ko kuwa? Alal zan ji ko kuma kuɗin za ka tsara su.
Ai to haka ne ko ka bar lamba account.
Ai wannan account ɗin ba. Tunda aka so aka ni. Tunda aka so aka doke ni. A wajejen Elisha.
Eh.
Shi ne na rabu da account.
Sai ka rabu da account.
Eh. Eh.
Abin da ai sai in zo a satin nan.
Yawwa.
Sai mu je banki in cire ma kuɗi in baka.
Madalla.
Ni buri na ku gama komai a gama siyayya yadda ake kai kowace ƴa mace da kayan tarakata kaf.
Madalla.
To ai sallama a kama.
Yawwa.
Shikenan.
Eh.
Insha Allah haka za a yi.
To shikenan.
Na gode.
To madalla.
Allah ƙara arziki.
To madalla.
Na gode.
Madalla.
Na gode.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai, ba komai.
Allah ƙara arziki.
Ba komai. Bai.
Mutumin da aka yi wa baikon mutum. Baikon mutum.
Ina ga ba mu rabu da ita a haka. Na ga ta daina motsi, na ga buƙatar mu ya biya.
Shege yarinya da ya auro mana ita a matsayin kishiya, ba gwanda mun kashe ta ba kowa ya huta.
A'a, ya na ga jini yana kwarara a jikinta, alhali mu kuma ba daɓa mata wuka muka yi muka kashe ta ba.
Hajiya, kwantar da hankalinki. Kin ga riba biyu kenan. Mun zubar da abin da ke cikinta kuma mun kashe ta. Kin ga riba biyu kenan.
Lalle yarinya ne, yanzu na gane kina da basira. Kin san Allah? Yanzu hankali na ya kwanta.
Ya zami da gawan nan?
Mu gaggauta kawar da gawan nan. Kada Alhaji ya gane mun kashe Altine.
In Alhaji ya sani, kamar duka duniya sun gama sani kenan.
Mai gaggawa neman mafita. Abinda nake so da ke, ki sauri ki je ki ɗauko mukulli. Mu ɗauki gawan nan mu san ta yi tun kafin asirinmu ya tauno.
Yanzu zan je ɗakin Alhaji in ɗauko makullin mota. Mu haɗa ƙarfi mu ja gawar nan mu fita da ita. Sai mu je mu jefar da ita a bakin titi.
Kin gane, ki sauri ɗauko mukullin. Shegiyar yarinya. Yarinya dukkin bikin ɗaga mana hankali haka kawai kina 'yar aikinmu a ƙarƙashinmu. Sai ma namiji ma taɓa.
Ya kamata mu sauri mu je mu zubar da gawan nan. Kin san akwai sojoji a gaba suna patrol, wallahi hankali na a tashe ki, dan Allah mu sauri.
Eh, kina da gaskiya, amma yanzu abin da nake so da ke, ki bari mu je mu samu wani guri mai dan duhu sai mu yadda gawan nan. Kin san in ba wani guri mai duhu muka samu ba, mutane za su fahimci me muke aikatawa a gurin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, ki ɗaga kafa mi sauri mu je wurin nan kan sojojin nan su kama mu. Wallahi ni na kosa mu je mu zubar da gawan nan. Hankali na wallahi da a tashe yake ni dai yanzu. Buri na kawai mu zubar da gawan nan. Inna lillahi wa inna
Kar ki damu, yanzu za mu je in an hango guri mai duhu.
Dan Allah mi sauri mu karasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shikenan, shikenan. Hajiya, Sakina.
A'a.
Dan Allah, dan Annabi, ku gaya wai me kuka yi wa Atine ta fita daga gidan nan?
Haba Alhaji, me za mu yi wa Atine? Sanin kanka ne mun daɗe da Altine a gidan nan. Me za mu yi mata wanda kai kanka baka sani ba a gidan nan? Abin da muka yi mata wallahi.
Sakina, ki gaya min gaskiya, ki min bayani.
Alhaji, ka san babu abin da za mu ma Atine. Miskilanci ne kawai irin na Atine.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Atine, dama baki mutu ba?
Bata mutu ba.
Dama na san zaki faɗi haka. Alhaji Usman, ka bani mamaki da haka bari gidanka ya lalace kamar haka. Ka fatina amana ce Allah ya baka a gidanka. Kamar yadda Allah ya ce maka, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. In baka riƙe wannan amanar da Allah ya baka, kai zaka kai kanka halaka ka faɗa wuta. Ko kuma in ka daka ta tasu, kai ka shiga su su shiga, kaga an yi asara biyu. Saboda haka wannan abin da kuka yi gaskiya ba daidai bane Alhaji. Ga ta nan bata mutu ba. Allah cikin ikonsa ya batta da ranta da lafiyarta. Saboda haka abin da kuka yi ya kamata ku roki gafara wajen Ubangiji. Ubangiji gafurur rahimu ne, shi mai gafara ne.
Hajiya, Sakina, kun cuce ni, kun zalunce ni, kun ci amanata. Ba ta taɓa yafe muku ba.
Alhaji, dan Allah dan Annabi, kai mana aikin gafara. Mun san mun cuci yarinyar da mun zalunce ta. Mun yi masa dukkan abin da bai dace ba. La ilaha illallah. Idan mutum kwanan shi bai kare ba, ba zai taɓa mutuwa ba. Ko wuya ko tsanani, wuya ko tsanani baya kisa. Inna lillahi. Dan Allah Alhaji, ka yafe mana. Dan Allah.
To, kadeji sun yi laifi, su ma sun san sun aikata ba daidai ba, saboda haka suna neman afuwa a gare ka. Bayan kai kuma su nemi afuwa gurin Ubangiji, ita ma su nemi afuwa gurinta.
Hajiya, na yafe muku. Ba komai.
Don Allah Alhaji, ka yafe mana.
Shikenan, ba komai. Na yafe muku Sakina.
Alhaji, mun gode. Lallai mun tafka babban kuskure.
Alhaji, mun gode. Allah ya saka da alheri, tabbas mun yi sa'an miji. Da dukkan wani abin da muka yafe mana. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Atine, daga Allah daga Annabi, ki yafe mana.
Yi mana aikin gafara, mun cuce ki, mun zalunce ki. Mun shiga haƙƙin ki, dan Allah dan Annabi.
Ki yi haƙuri, ki yafe musu.
Na yafe muku. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Mun gode Altine, Allah ya saka da alheri. Yanzu dukkan mu mun zama ɗaya, babu bambanci a tsakanin mu. Dama sharrin shaiɗan ne.
Ba komai.